Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kishiyar, kashi na 68. Addu'a dai na yi ta, na sa an yi min, duk akan neman zaɓin Allah. Yanzu wannan al'amari ya kasance a haka, idan na ja da shi ai ya zama butulci ne ga Allah, na kuma ja da lamarinsa kenan. Tabbas ba za ta yi min da kyau ba idan har Allah ya bani da zaɓi na. Ina ma da tabbacin idan na kashe auren da ko kwana ɗaya bai yi da auruwa ba, zan sake samun wanda zai so ni ne tsakani da Allah har ya aure ni? Wai me laifin Yusuf ne ma? Ko da yake tarihi ne yake maimaita kansa, irin haukar san da na riƙa yi wa Bashir yana yankwana ni ne, na nace na liƙe, shine yanzu Yusuf yake gwada min. Na samu dama ni ma zan shuka tawa tsiyar, amma fa ban ga alama shi zai jure irin wannan wulaƙancin da na shanye a soyayyata ba. Ko ma dai yaya ne, har yanzu ina kan batuna na neman zaɓin Allah. Idan aurena da Yusuf alkhairi ne, Allah ya zaunar da mu, ya dawamar da farin ciki a tsakaninmu har ƙarshen rayuwa. Washe gari dole na shirya na fita aiki saboda ina da presentation ɗin da zan yi na wani project. Tare da yara muka fita, dan Aliyu ya gaya min abinsa yana kwance ba shi da lafiya. Na tausaya masa, amma abin mamaki ban ji irin wannan ruɗu da tashin hankalin da nake shiga da sanda wani abu ya samu Bashir ba. Kai gaba ɗaya ma yau ni a karan kaina na ji canji. Wata kamala na ji ta lullaɓe ni. A gurin saka kaya ma yau sai da na canza shigata. Doguwar riga atamfa na saka, sakakkiya, na yafa yalwataccen mayafi. Daidai da turare na wasu na yi amfani da su daban, irin wanda sai idan mun samu kusanci sosai da mutum sannan zai ji ƙamshinsu. Saɓanin kwanakin baya da nake fesa kwalliya ta ɗaukar magana idan zan fita aiki. Sai da na sauke su a makaranta wani tunani ya faɗo min. Ko ba kuma Yusuf matsayin mijina yake yanzu. Allah babu ruwansa da ina son sa ko bana son sa. Matsayi da hukuncinsa ɗaya ne a kaina. Na janyo wayata na tura masa da saƙon cewar na fita aiki, sannan na biya na sauke yara a makaranta. Sai bayan da kika fita sannan zaki sanar min? Babu komai, na yafe miki. Ki yi aiki kaɗan, kar ki wahala min da kanki. Yanzu ni ma zan wuce, jiya ban samu jirgi ba. Love you, ya dawo min da amsa. Na yi murmushi, dan a yadda muka rabu jiya, na zaton ko zai amsa ni sai na ga fushi a cikin maganarsa. Fatan sauka lafiya na masa na tura, sai kawai na kashe wayar gaba ɗaya, dan ban san wani ya kira ni akan magana auren nan. Dan jiya da muka yi magana da Alawiya ban sake ɗaga wayar kowa ba. Duk da sai kira na suke, na san wulaƙanci ne za su min, ba wani abu ba. Dan Khadija har da tura min saƙo, wai na ƙi Allah ya so, dan baƙin ciki sai dai ya mutu. Ku ji fa dan Allah. Sanda na shiga ofis ina sai da mamaki ya kusan kashe ni, gani yadda aka yi gurin kwalliya da balun kamar wadda za a yi wani ƙaramin fati. A kan teburina na ga kati mai azabar kyau, a rubuta Happy Married Life, Mrs. Asma'u Yusuf Winti. Da mamaki na kalli sakatariyata da ta shigo tana dariya. Kafin na yi magana ta riga da cewa MD ne da kansa ya sa aka yi tun jiya da baki shigo ba. Shi ya kawo mana labarin kin yi aure, mutane sai mamaki suke. Wai dama baki da aure? Mu dai ba mu ce wa kowa komai ba. Gaskiya na taya ki murna madam. Kowa kika aura yana son ki da gaske. Allah ya ba ku zaman lafiya. Kasa ce mata komai ne idan bakina ya mutu da mamaki. Haka na karɓi sistem ɗina da ta gama gyara min aikin da zan gabatar muka fita. Duk inda muka wuce taya na murna ake, har abin ya riƙa bani kunya. Yanzu da girma na haka kawai a zo ana shelanta na ya aure? Ko ma wani mai shegen surutun ne oho? Dab da zan tashi MD ya aiko kirana, da tare da din dalilin kiran na tafi. Bakinsa har kunne yake taya na murna, sannan yake tambaya ta na rubuta takardar ɗaukar hutu, duk da na ci sati 2 a cikin hutuna a waccan shekara. Wai sun bani hutun wata 2, duk sanda na shirya sai na fara. Ni dai haka na fito na bar shi, a raina ina cewa hutun me zan ɗauka, sai ka ce wani auren fari. Da Allah je da suke ta wani ɗigimi. Bayan sallar magariba ina zaune sai ga kiran Yusuf. Kamar ba zan ɗaga ba sai kuma na ɗauka. A taƙaice muka gaisa, ya tambaye ni yara da aiki na ce lafiya. Sai ji ne yana min sallama wai sai da safe. Kawai na bi wayar sororo da kallo na ma rasa abin cewa. Mutumin nan fa da gaske yake. Ai kuwa mu zuba mu gani waye zai gaji da wasa. Washe gari Alhamis da daddare ina zaune a falo, ba dan ina gane abin da suke kallo ba, sai dan kawai na rage wa kaina rayuwar kuncin da ta aure ni tunda dai mai afkuwa ta afku. Aliyu ya shigo gidan da sallama, dan tunda suka taso daga makaranta yana gida gurin babansa. Dan a bakinsa nake jin sun ce wai jikin nasa yayi sauƙi sosai, ba kamar kwana 2 ba. Ya zauna kusa da ni yana gaishe ni. Sai yake gaya min wai abansu ya ce ya tambaye ni za su zauna a gidana na sati ɗaya, Zai tafi Gombe. Wani iri na ji, da gaske har Bashir ya sare da wurwuri haka? Ko da yake me nake so to yayi? Ci gaba da kula ni zai yi? Ya take dokar Allah? Ga wannan Yusuf ɗin shi ma da ba gama sanin zuciyarsa muka yi ba, ban san me zai iya aikata ba. Da haka na ce masa ya gaya masa babu matsala, Allah ya kai su lafiya. Bluetooth ya ciro daga cikin aljihunsa ya saka a kunne, ya yi ‘yan danne-dannensa a waya. Sai na ji yana cewa, "Mami, Abi ya ce in roƙa masa keki yafe masa. Uncle Yusuf ya muku iyaka, ba don haka ba da kansa zai zo ya baki haƙuri, ya nemi yafiyarki." Aliyu ya ƙarasa a hankali, ba tare da na kalle shi ba na ce, "Ka gaya abin ku na yafe masa. Ni dama bai min komai ba. Duk abin da ya faru ƙaddara ce wadda ba mu isa mu kauce mata ba. Mami ya ce na gaya miki wallahi yana son ki. Kuma bai taɓa miki wani abu saboda ya wulaƙanta ki ba ko kuma dan baya son ki. Rashin sanin yadda zai bayyana abin da yake zuciyarsa ne yasa ya riƙa yin duk abubuwan da suka faru." Aliyu ya sake faɗa kansa a ƙasa ba tare da ya kalle ni ba. Sai na kama hannunsa ina murmushin ƙarfin hali, na ce, "Na gode, ka ce ni ma ina masa fatan alkhairi, kuma ina yi masa addu'ar Allah ya bashi wadda tafi ni." Amin. Sai da safe, bara na je na haɗa masa kayan da zai tafi da su. Saboda hannunsa, ya faɗi yana miƙewa. Kamar na ce masa ina matarsa da ba za ta haɗa masa kayan ba, amma sai na ga ina ruwana ma. Alhamdulillah, ko ba komai yanzu rabin hankalina ya kwanta. Bashir ya dawo cikin nutsuwarsa. Aliyu ya dangana ya ɗauki girman da yake kansa. Na san Allah ya yarda ko ba na tare da su, yarana ba za su shiga damuwar da nake hasashe ba. Bayan wata 3. Wallahi na gaji, ka gaya min kawai SH. Idan so kake na mutu kawai ka huta, amma wannan jan rai ai ya isa haka. Na faɗi da kyar, saboda yadda nake ji na kamar wadda take yawo a gajimare. Ki mutu ba kika ce, ni kuma in zauna da wa? Ya faɗa da sauri. Ka zauna da baƙin halinka mana, irin na ‘yan bici. Ai na ga alamar abin da kake jira kenan. Safiya ta yi a ce maka Asma'u ta mutu. Wata muguwar dariya ya sheƙe da ita, duk da na san shi kansa ƙarfin hali kawai yake, dakiyar zuciya ce kawai irin ta ‘yan maza. Amma na san ya fi ni azabtuwa da kewa. Da wuri haka? Haba Asmi, kar ki ba mata kunya mana. Wata 3 fa kacal kike cewa kin gaji. To da me kika gaji? Ya yi tambaya cikin sigar zolaya yana ɗage min gira ɗaya. Baki na zumbura gaba kamar yarinya, na kwaɓe fuska ina hararar sikirin ɗin wayar. Na ce, "Wallahi na san asiri kawai kamun. Amma ta yaya? Yaushe ma na fara jin son ka haka? Da har nake jin kamar zan zauce saboda ban ganka ba." Wannan karan ina kallon sa tsabar dariya sai da ya faɗo daga kan kujerar da yake zaune, wayar ta kife a ƙasa. Iya ƙuluwa na ƙulu, ban yi aune ba sai jin hawaye kawai ne suna ɗaga daga idona. Dan wallahi kamar wadda aka kunna wuta a zuciya, haka nake jin wani irin so da kewar Yusuf suna ƙona ni. Idan za a saka min bindiga ba zan ce gasan da hakan ya fara ba. Abu ɗaya kawai na sani, a cikin watanni 3 nan, Yusuf ya yi nasarar yin rugu-rugu da duk wani ƙashi da tsoka da ke cikin jikina. Haba mana Asmi, kuka kuma? Ki bari dan Allah ba na so. Ya faɗa a rikice kamar zai fito daga cikin wayar. Sai na ƙara kukan shagwaɓar tawa ƙaimi ina cewa, "To ba kai ba ne, saboda ka ga na damu da kai shine zan zama abin tsokanar ka kake min dariya. Ai Allah yana kallon ka wallahi, kuma ni ma duk ranar da muka haɗu sai na rama duk irin abin da ka min." Me za ki rama bayan duk wanda kika min Asmi? Wata na 3 da zama ango, amma ni da ƙaton goro ba mu da maraba. Saboda tsabar mugunta fa kora ta kika yi, kika ce kan na sake zuwa inda kike. Ya kike so na yi? Ina son ki da yawan da zan miki duk abin da kika ce kina so, ko da ni ba zan ji daɗi ba. In dai ke zaki farin ciki burina ya cika. Ya faɗi cikin sanyi da taushin muryar da ya yaƙi duk wani ɓarɓashin taurin kai da ya rage min. Na ce ka yi haƙuri, lokacin ina cikin jin haushin an mun auren dole ne, kamar wata wadda ba a so, daga zuwa tambaya kawai sai a ɗaura min aure? Na faɗi cikin shagwaba yayin da ka san wata sweet 16. Ko da yake idan ina tare da Yusuf, yadda yake shagwaba ni yana ririta ni, jina nake kamar jaririyar da aka haifa yanzu. Baje koli na nake ina baje shagwaba ta yadda raina yake so. Ni dama biki min laifi ba, kuma har yanzu ke ce ba kya so na zo inda kike, tunda biki bani dama ba. Ni wallahi na ƙi jinin wannan halin. A yi wa mutum abu ya ce wai ba a yi masa ba, amma kuma ya bata ƙarƙashin ƙasa yana gallaza a mutane. In dai da gaske ban maka laifi ba, ko kuma ka haƙura, kusan wata 9 kenan fa ina baka haƙuri, amma ka ƙi ka zo, kuma kullum ka ce wai ban maka komai ba. Na faɗa cikin shashshekar kuka kamar wadda take kukan da gaske. Sai da ya ɗauke wuta na ɗan lokaci, yanayin kallon da yake min kansa ya canza.
Kafin ƙasa ƙasa ya ce min, ki bari, kar ki ja min kuma ki rasa yadda zaki da ni. Kuma yaushe kika yi wata 10 kina bani haƙuri? Ban da ƙarya fa Asmi. Mugu. Ai ni ka iya saka ni ukun ka bani da juyi a gado. Na ayyana a zuciyata. A fili ko na ce, to ai ni duk wata ɗaya ba tare da kai ba a matsayin wata 3 yake. Ka san kuwa yadda nake rayuwa a nan? Ikon Allah ne fa kaɗai yake riƙe da ni. Amma ƙila da tuni an daɗe da yin sadaka 40 ɗina. Asmi! Ya ja sunan, sai da tsigar jikina gaba ɗaya suka miƙe. Kafin ya ci gaba da cewa, Asmi biki so ki ganni ba, kawai faɗa kike, amma ba da gaske kike ba. Haka kawai na ji hawayen gaske suna neman ɓalle min. Wai wannan mutumin me yake so na yi masa ne da zai tabbatar da ina son sa kuma ina son ganin sa? Tun fa wacce ranar da ya tafi bai sake dawowa ba, sai dai ya kira ni a waya ya ta zalunta ta, yana kasara min zuciya. Sannan yanzu ya ce min wai wani faɗa kawai nake, ba son ganin shi nake ba. Bayan ba dan kan ne abin kunya ba, da tuni na bi shi duk inda yake. Kin ga, daga nan ina ga China kawai zan wuce. Akwai kayan da na yi oda za su taso, zan je na duba su, tunda idan na dawo Najeriya ma babu abin da zan yi. Kai, Allah ka bani mai sona na ƙara aure kawai na huta. Wannan shakulatin ɓangaren da ake min ta ko'ina ya ishe ni. Ya faɗi yana wani shan kunu kamar gaske. A harzike na ce, daga can ka wuce bangon duniya ma kar ka dawo. Don ma kaga ana son ka an damu da kai, shine za ka riƙa wa mutane haka? Ka tafi ɗin, kai da Allah, tunda dai ka san ina da haƙƙi a kanka, kuma sai na ga dama zan yafe. Ɗage kafaɗo biyu ya ce, to ai gara ma na tafi sabgar neman kuɗi na, da in zauna ana gara ni kamar wani ƙwallo. Kuma da kike magana haƙƙi Asmi, ke fa kika kore ni, kika ce kan na sake zuwar miki gida. To tunda ba ni na siya miki ba, kin ga ai dole na kama mutunci na ai ko? Yusuf, dan girman Allah ka yi haƙuri, wallahi kuskuren harshe ne nai a lokacin, ba abin da nake nufi kenan ba. Na faɗa ina fashewa da kuka. Sai da ya ƙoƙari gurin danne dariyarsa kafin ya ce, na haƙura, dan Allah ki daina kuka. Ke sai ana magana wasa kawai sai ki riƙa kuka? Ki daina mana. To ni ya kake so na yi? Na baka haƙuri ka ce min ka haƙura, amma ban ga alama ba. Wallahi da gaske Yusuf ina son ka. I love you more than anything you could imagine in this world. Ya kake so na yi da zan tabbatar maka da son ka? Na yarda Asmi, ba sai kin rantse min ba. To ka zo. Na faɗa kawai don na rasa me zan sake ce masa. Ki tsammaci zuwa na a koda yaushe Asmi, tunda kin gayyace ni da kanki. Ya faɗa cikin wani irin farin ciki da na kasa tantance dalilinsa. Kullum roƙona kawai kike ne haƙuri, baki taɓa buɗe baki da kanki kin ce na zo ba. Dama na gaya miki, ba za ki sake gani na ba sai idan har ke da kanki kika gayyato ni. Ya sake faɗi. Yanzu dama tuntuna kawai abin da kake jira na faɗa kenan? Duk magiyar da na riƙa maka ba abin da nake nufi ba kenan? Na faɗa. Baki fito kin ce Yusuf ka zo ba, amma yanzu da kika faɗa za ki gani. Kuma duk ranar da na zo ranar za ki tare, ki tabbatar ango nake, babu magana ɗaga ƙafa, sai na kwashe gara kai dai baka da kunya wallahi. Na yi saurin katse shi jin yana nema ya saki layi. Ai ba za ki tabbatar da bani da kunya ba sai ran da kika zo hannuna Asmi. Sai dai ki shirya min, ki kuma nemi tishu dozin dozin. Saboda wannan kukan sangarta da shagwaba da kike yi, ina mai tabbatar miki ranar zaki mai dalili. Sai da safe, na faɗi ina rufe fuskata da fulo. Ki yi bacci cikin aminci wife. I love you. Love you more. Na faɗa tare da aika masa da kiss mai ƙara irin mai tada tsiga jikin nan, kafin na saurin yanke wayar. Yana kallo ya sake kira amma na ƙi ɗagawa. Daga ƙarshe ya rubuto saƙo yana cewa kin ci bashi Asmi, ki shirya biyansa. Na yi dariya bayan da na karanta, na yi juyi ina sake rungume filan da yake jikina. Idan aka ce min a rayuwata zan sake son wani ɗa namiji bayan Bashir, tabbas zan ce ƙarya ne. Amma sai gashi ɗan taƙin lokaci komai ya canza. Wata irin sanyayyiyar soyayya ya riƙa gwada min da ban ankare ba sai da na kai tsakiyar ruwa ya sha kaina kafin na fahimci na kusa nutsewa a cikin kogon sansa. Zuwa yanzu na yi amana Yusuf shine cikon rayuwata. Duk wani mafarki da buri na gudanar da rayuwar aure mai cike da farin ciki da walwala ina hasko ta a tare da Yusuf. Fata na ya kasance har gidan aurenmu. Wannan ƙaunar da nake gani a gurinsa ta zamo ta gaskiya har ƙarshen rayuwarmu. Dan na tabbatar idan na samu akasin haka daga gurin Yusuf, a irin yadda ya riga da ya gama illata zuciyata, tabbas ba zan sake moruwa ba. Washe gari ta kama Asabar babu aiki. Tun sassafe nake aikin mulke-mulken dilka da kurkum da anta ta haɗa min. Nakan yi shi ne sau 3 a sati. Cikin abin da bai fi wata ɗaya da farawa ba, ni kaina idan na zuba ruwa a jikina, ba na son na daina, saboda yadda fatata take wani sulɓi da sheƙi kamar jikin tarwaɗa.
Ina gama na wanka, na zura doguwar riga har da safa, na tafi gidan anti na duba ta, bata da lafiya. Allah mai yadda ya so, bayan tsawon shekaru da suka kwashe suna neman haihuwa, sai gashi Allah ya kawo musu dukkansu su biyun a lokacin da ba su yi tsammani ba. Daga ita har abokiyar zamanta suka samu ciki bayan magungunan sanyi da suka riƙa karɓa a gurin abokiyar hira. Tabbas ni da kaina na yaba da maganin, saboda daga sanda na fara shansa, al'adata ta farko da na sha mamakin abubuwan da ya wanko min, dan sai da na yi zaton ko har sannan akwai ragowar barin da na yi da bai gama fita ba, tunda ba a yi min wankin ciki ba. Har sai da na kira take gaya min babu komai, datti ne kawai. Ban yadda ba sai da na je asibiti suka sake tabbatar min da mataccen jini ne ya fita, babu wata matsala. Tabbas maganin ya yi, kuma ina shawartar duk wata mai matsalar sanyi ko abin da ya shafi al'ada ta gwada. Ina shiga ta fara tsokana ta wai amarya. Kin ga yadda kike wani sheƙi da walwali kuwa Ma'u? Ki ɗaga ƙafa haka dan Allah, kar ki sa bawan Allah ya haukace idan ya ganki. Dariya na sheƙe da ita bayan da na zauna ina cewa kai anti, kin fiye zolaya wallahi. Ya jikin? Na ganki ma da sauƙi ba kamar jiya ba. Ke san abin sai da haka, kana yi kana ɗan ƙara abin gishiri. Ba ki ga yadda yallaɓai duk ya biya kiɗime ba, har tausayi yake bani. Amma gare ya gane ba a samun ɗa da sauƙi. Ta faɗi tana murmushi. Kai anti, ke ma fa kin iya mugunta. Yau wa kan na manta, ina wannan dakan, na gama da ‘'yan ukun. Na faɗa don kan na manta abin da ya kai ni. Kai Ma'u, kai Ma'u, ni dai ba ruwana, kar ki je ki kashe musu ɗa ana zaune ƙalau. An ta gara akan karo mutunci, baka sanya matarsa take ba. Kin san dai halin mazan nan namu. Na faɗi ina duba wayata da na ji saƙo ya shigo. Ki duba WhatsApp ɗinki, na tura miki da saƙo. Na gani daga Yusuf. Ban ga laifinki ba ƙanwata, gara akan karo wa kai mutunci. Waɗannan mazan zamanin masu ido a tsakiyar kai. Jira kawai nake mu tsaye da ranar tariya. Ai a sannan ne ma za mu fara shiri na gaske. Ba dai mace a gabanki ba wallahi, sai dai su biyo baya. Hannu na bata muka tafa ina cewa sai antina. WhatsApp ɗin na shiga, ina buɗe chat ɗinsa na ga wata 'yar banzar sticker da ya turo min. Ni kunya ma ya bani har sai da na rufe idona. Wani PDF document na gani na buɗe. Catalog ne na wani kamfanin siyar da kayan ɗaki na ƙasar Turkey. Sai na danna masa audio call, ya katse ya turo min da cewar na masa chat. Wannan fa na menene? Na yi tagging ɗin document ɗin. Ki duba ki zaɓa. Four bedroom duplex ne da falo biyu. Ragowar abubuwan dole sai kin ga gurin. Ki taya ni zaɓar gadaje guda biyu nawa da set ɗin kujeru. Ba na son royal. Ya maido min da amsa. Sai na buɗe kayan na fara duba. Aje wayan ne a gefe don ban gane abin da yake nufi ba. Siya min zai yi? Ko kuwa yana gaya min irin kayan da yake so a saka masa a gidansa ne? Don da na ga yanzu saboda rashin kunya irin ta maza, kirikiri suke faɗa irin gadon da suke so a siya musu. Na ɗan jima muna hira da anti kafin na mata sallama na tafi. Bayan ta bani garin tafisin da na je karɓa, da zumar mata da ta ce na aje amfaninta ba yanzu ba. Yana fitowa daga gidan muka yake cibis da Bashir ya fito daga gidansa. Kallo ɗaya ya min ya ƙasa da kansa. Har ga Allah sai da na ji wani iri. Na ƙirƙiro murmushi har ya gota na ce masa baban albarka da rana. Barka dai Ma'u, ya gida ya aiki? Ya bani amsa kamar yana jiran na gaishe shi. Sai na amsa masa da lafiya kafin na ci gaba da tafiya. A jikina ina jin yadda ya bi ni da kallo har na shige gida na kullo ƙofa. Allah kenan, me yin yadda ya so a san da ya so. Bashir. A cikin watanni ukun nan ya samu canji sosai a rayuwarsa. Dole sai da ya da gaske gurin jinyar zuciyarsa kafin komai ya daidaitar masa. Sakamakon addu'a da irin nasiha da a kullum alhajinsu yake kan yi masa akan muhimmancin yarda da ƙaddara, musamman irin tasa da shine silar komai. Kusan duk wani abu na yaransa ya dawo hannunsa yanzu. A gidan suke yin komai. Tsakaninsu da gidan Ma'u sai dai su je su yi wasansu, dare yana yi Aliyu zai haɗo kansu su dawo. Zamansa da Amira dai ba daɗi ba wuya aka ce lahirar kare. Bayan zaman wata ɗaya da ya bata ta yi a Gombe, ta dawo, dole ya kafa mata sharaɗa da idan har tana son zama da shi lafiya to dole ta yi abin da ya ce. Ta ɗauka, musamman saboda a Gombe ma da suka je kwananta ɗaya a gidan Dada, babanta ya samu labari ya ce ta tafi gidansu. Can ta yi zaman jegon, don ba zai sake sakin wani abu da ya shafi 'ya'yansa a hannun Fatu ba. Zaman da ta yi da matan baban nata dube mata daɗi ba, duk da ita ta ƙuntata kanta, don a gurinsu ba su da wata matsala sam.
Da fara ta fara musu rashin kunya da suka saba sanda Ada tana nan, nan suka taka mata birki, sai du ta bi ta tsangwami kanta, ba ta sakewa da kowa. Haka duk ta yi zaman babu daɗi, gashi babu inda take zuwa, babu kuma mai zuwa gurinta. Anti Binta amarya alhajinsa ce ta ɗauki ragama gyara ta da yi mata wanka har na wata ɗayan. Kafin babu arziki ta tattara ta koma Legas bayan dogayen sharaɗin da Bashir ya gindaya mata a kan zamansu. Don ko Ada da ke gidan Anti Talata ana ta ɗibar tsiya ba ta san da komawa ta ba sai bayan da ta tafi. Do a shirin ta wai tare za su koma. Ai kuwa ta sha zagi kuma ta tabbata mata da tana tafe. Don ma yanzu tana shirye-shiryen yin auren kisan wuta ne. Kamar yadda wani sabon malami da Talata ta kai ta wajensa ya ce ta yi, kafin a gama aikin da za a karkato da hankalin Alhaji Murtala kanta ta koma ɗakinta. Ta sha matuƙar wahala sosai da irin sabon salon zaman nasu, don yanzu duk wani abu da cikakkiyar mata aure za ta yi a gidanta shi take yi. Girki sau uku nan sai ta ɗora, kuma ba irin na ganin daman da take ba a da, shi yake gaya mata abin da yake so a yi. Da ya fuskanci bata iya wasu abubuwan ba ma, makarantar koyi girki ya kai ta. Gyaran gida kuwa haka take wuni tana ɗauke wannan ta gyara wannan, a haka ma dan yaran ba sa ɓata guri ne. Ba dan ma ta ƙi sakin zuciyarta ta ja su a jiki ba, da su kaɗai ma sun isa su riƙa taya ta aikin gidan idan suna nan, tunda duk abin da suka saba yi wa uwarsu ne. Sauƙinta ɗaya, Bashir ya rage wannan faɗan da hargagin da yake mata idan ta yi kuskure a da. Duk da yanzu shiru shirinsa ya daɗa ƙaruwa ne. A ko da yaushe idan yana zaune shi kaɗai, za ka lura ya yi zurfi a cikin tunani. Amma ko laifi ta yi masa cikin lumana yake fahimtar da ita. Kuma babu laifi, a yanzu yana kyautata mata daidai da yadda ita ma take kyautata masa shi da yaran. Tunda yanzu ta fuskanci su ne komai nasa, da yawanci idan suka samu saɓani, to akan abin da ya shafi yara ne. Kai jama'a, lallai kowa ya tuba don wuya ba lada, wannan shine dole uwar naƙi. To ai dama haka yake kasancewa, musamman a zamantakewa irin na auratayya. Mace tana iya gyara miji daidai yadda take son ya zama, haka ma miji yana iya shefin ɗin mata yadda yake son ta zama. To sai mu ce Amira da Bashir, Allah ya ba da zaman lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.